Wato baba, a gaskiya fi sabilillahi ni buri na ga an zauna lafiya. Amma gaskiya mutanen nan ba su ɗauko hanyar da za a zauna lafiya ba. Maganar Lami, na je har gidan su yarinyar nan, shi inda yarinyar nan take. A bani yarinyar nan, amma maimakon iyayen yarinyar nan su yi min mutunci su bani ita, a ƙarshe ma sai aka nemi a yi min wulakanci da cin mutunci. To kuma ni na san in dai tashin hankali ne, ni gaba na bashi ba baya ba, ko ba gaskiya ba, gaba na bashi ba baya ba. To shi yasa dan kana zauna lafiya na ce bari in ɗauko shi baba shi ma ya zo dan ka gan shi ya ganka, ku sasanta maganar nan.
Abin da za mu yi akara makallahu.
Eh.
To Allah don annabi ka taimake mu. To Allah ka taimaka mana a cikin wani al'amari. Mu tafi da ni da kai da Garba. Mu je wajen mijin yarinyar nan. Saboda haka ina ganin idan muka tattara muka je can shi ne za a ƙare magana.
To ai ni da abin da nake kallo akar makallahu, wannan abu ne ai naku na cikin gida. Idan kuka je aka kammala wannan al'amari kuka kamo bakin zaren, in ya so mu sai ku yi mana magana. Tunda wannan abu ne abin da nake hange dakan daka ne shi kan daka tankaɗan bakin gado.
Ni in cewa za a yi abin da suka yi mun zan rama ban da kyau. Baba, waɗanda na aika lahira na gaya maka suna da yawa.
Ye?
Tsakanin ƙofar Nasarawa, Birnin Kudu, yan Azara, ko ba gane mani ne, Gwammaja, daidai Gwammaja ƙofar gidan Malam Aminu Kano. Nan gurin akwai yara da muka taɓa fafata da su nan gurin. Ina makwalla? Zuwa makwalla, bakin kaso Kurmi, hanga, ya kasai, ƙofar Nasarawa, a nan waye da na kashe sun fi miliyan 2.
Wai kai me kalau kake kuwa? Ya kake irin wannan magana ne ka dinga alfahari da kisa?
Da na samu mutum na datsa shi sai masa kumbo nake wa mutum. Ba ka san kumbo? Kumbo irin mutum yana tsaye kan irin fit ka tsara shi biyu ya faɗi ba, sai bayan ka wuce rigija nan kanye nan kayan nan musi nan. A lahira in za a tara ma wa'inda na aika lahira suna da yawa. Jingin ne.
Ya da Allah saurara. Yanzu ni zuwan nawa me an iya da amfani?
Shi ne abin da ya sa na ce ai a zo da kai saboda ina da amfani zuwa da kai.
Kamar da yadda na faɗa da su.
Eh.
Wannan taimakon za ka yi mana. Kuma abin da nake gaya maka shi wannan rashin kunya da shakkiyanci da lalata irin ta Garba da shashanci babu irin wacce ba mu gani ba. Saboda haka idan yanzu baka agaza mana mun je ba, to wallahi shirman nan da shashanci nan shi zai ci gaba da yi mana, ba mu kuma san ranar karewa ba.
To ya za a yi haka, za a yanda aka dama haka za a sha. Tunda hakan ta kama zuwan da ni, ai sai a je da ni din ko?
Eh, sai mu saka lokacin da za mu ci.
To
Baba, idan aka nuna ma wa'annan na tara a lahira na aika su kiyama suna da yawa.
wai kai me kalau kake kuwa? Ya kake irin wannan magana ne ka dinga alfahari da kisa? Sai ki ce wani yaro ƙarami ana wata magana daban, kai kuma inda ka sa kanka daban. Sai ki ce wani ƙaramin yaro, malam ka ji kuma da yaron nan yake faɗa ba. Habadu Allah.
To ai abin da nake ta faɗa maka, kalmar nake ta gaya maka kalmar nake ta gaya maka kenan.
Habadu Allah.
Idan aka ce shirme da shashanci yana kan mutum, ba abin da ba za ka yi.
Eh. To Allah ya sauka.
Baba, ni na yi salon zaman lafiya fa. Ka dai sa akwai lokaci da aka dinga jin dum ko gari gari kana faɗuwa. Kai ka san wannan baba. To fa sai an koro sai an kora.
To shikenan.
Allah ya kyauta.
Akar maka Allah, bari mu je shi da Garban ya karɓi wancan kaya a gida haka.
Amin, na mun gode to. To ba laifi, Allah ya kyauta.
Mu tafi kai Garba.
Ba matsala baba.
Yawwa.
Sai an shi kuma sai mu yi mu an taya.
Iye?
Eh, sai mu je duk mu je kawai.
Ni ban gane abin da kake faɗa ba.
Wai mu je, wai mu sa kai mu je, sai mu sa kai mu je mu haɗa gurin.
Au to zuwan ne haka? Mu je mu nan ko?
Eh.